Hakan nan 'yan wuta suke. A wa zakara minhum rajulan, a hadisin da na karanta sati biyu da suka wuce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambaci mutumin da la yakhfa lahu tama'un, bai ganin abun kwaɗayi, wa in dakka ko kaɗan ne, illa khanahu, sai yayi ha'inci. Muslim ya ruwaita. Wa qala ibn Mas'ud: yu'ta yawmal qiyamati bi sahibil amanati alladhi khana fiha. Ranan tashin alkiyama za a zo da wanda aka ba amana ya ci amana. Fa yuqalu lahu, sai a ce mai: addi amanataka, ka biya amanar da aka baka. An ba shi amana ya ci, ran kiyama za a ce ka biya ta. Fa yaqulu, ya ce: anna ya rabbi wa qad dhahabatid dunya, ya Allah, ta ina zan biya wannan amanan bayan duniya ta ƙare? Qala, aka ce to, fa muthila lahu ka hay'atiha, za a misalta mai wannan amanar da aka bashi a duniya, yawma akhadha, ranan da ya ci amanan, za a kwatanta mai ita fi qa'ar jahannama, a can ƙurya, a can ƙarshen jahannama. Za a nuna mai idan motar ma'aikatansu ce ya sace, za a ƙera mai motan a nuna mai, to wannan motar da ka ɗauke ga ta can a ƙarshen jahannama. Sun mai ƙawalahu, sai a ce mai: inzil ilaiha fa akhrijha, sauka ka tsamo ta daga jahannama. Qala fa yanzilu ilaiha, ya sauka cikin wutan jahannama ana ƙona shi, fa yahmiluha, ya je ya ɗauko motan, ala atiqihi, akan wuyan shi, fa hiya alaihi athqalu min jibalid dunya, nauyinta yafi nauyin duwatsun duniya. Hatta idza zanna annahu najin, sai ya zo gabar jahannama yana sa ran ya fito da ita, ai ya ɗauko amanan ya huta, hawat, sai ta kubce ta fada. Wa hawa fi isriha, hakan nan shi ma zai bi ta abadal abidina, har abadan abada. Sun maƙala, sannan Annabi sallallahu alaihi, sannan Ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya ce: as-salatu amana, sallah da ka gani amana ce. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: rubba musallin laysa lahu min salatihi illa nisfaha. Wani mai sallan, a sallan nashi duk tunanin duniya ne cike da ita, ba abin da ya samu sai rabin sallan. Sulusaha, wani kuma ɗaya bisa ukun sallan, 2/3 duk tunani ne. Rubu'uha, wani kuma 1/4, 3/4 duk tunani ne. Khumusuha, sudusuha, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tus'uha. Wani zai yi sallah, in ka raba sallar tashi kashi 9, kashi 1 ne yake tare da Allah, kashi 8 yana tunanin duniya ne, bai yi komai ba. To sallah amana ce. Idan ka kabbara kana sallah, idanunka na kan inda kake sa goshinka, baka tunanin komai sai tunanin cewa kana gaban Allah, kana munajati ne. Kuma yana cikin abin da yake sawa ka ƙara gode wa Allah, ka mai da hankali idan kana cikin sallah. Wato idan kana tuna cewa sallan nan da kake yi asali so 10 ya kamata ka yi ta, to wannan guda ɗayan an ce ne ka yi ta da kyau, sai Allah ya baka sauran taran kyauta. Domin lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta sallah 50 ne ko aka mai da ita 40, 30, 20, 10, 5 ko? Ai ba sai na karanta hadisin ba. Bayan an mai da ita 5, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi, sai ya ji an kira shi a baya, an ce: an jaztu faridati wa khaffaftu ala ibadi. Allah ya ce farillan nan da na ce sallah 50 za ku yi, ban fasa ba, na zartar, 50 ɗin ce, amma wa khaffaftu ala ibadi, na sauƙaƙa muku ne. Ku je ku yi asuba ɗaya a baku ladan kayi asuba 10, kai azahar ɗaya a baka ladan azahar 10. Dama 10 fa aka ce ka yi, sai aka ce to an dai cire maka 9, mu gani za ka yi ɗaya mai kyau. Allah ya ce 50 ɗin nan da na ce ban canza magana ba, ban canza magana ba, tana nan a 50, amma ku je ku yi 5 a ninka muku 10. To ko da yaushe in za ka yi sallah sai ka tuna isha'in nan da za mu yi fa, da fa in muka yi isha'i sai liman ya miƙe ya ƙara cewa a daidaita sahu, sai a yi isha ta biyu, sai ya ƙara a daidaita sahu, sai a yi isha ta uku, sai an yi isha 10 mala. Da tuni wani ya bar musulunci. A haka ne mana.
Yanzu aka ce aka fara asuba, malam, sai rana ta kusa fitowa za a daina. Aka fara azahar sai an kusa la'asar, aka fara la'asar sai an kusa magariba, aka fara magariba sai dai ana gamawa kawai mu ce Malam Abdurrahman, kira mana isha'i. Tana zuwa aka fara sai ƙarfe 10 na dare. To amma saboda rahamar Allah, to sai yana cikin cikwatan ka gode wa wannan rahama ta Allah, kar ka ci amanan Allah a wurin sallah, domin waɗansu suna cin amanar Allah wurin sallah. Kana sallah kana tunanin duniya, to kana cin amanar Allah. Wannan babi na amana mai girma ne. Ya ce walwudu wa amana, alola amana ce, walgusul amana, wankan janaba amana ne, walwazin amana, mudu amana ne, walkailu amana, ma'auni amana ne. Wa a'zamu dalikal wada'i, mafi girma shine ajiye-ajiye da ake ba mutane. Mu ma za mu ajiye karatun a nan insha Allah subhanahu wa ta'ala. Idan Allah ya kai mu sati ne zuwa, muna nan dai a cikin babin khiyana, babin cin amana. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Za mu tashi a mau'iza. Na'am, addu'a, na'am, haka ne. Allahumma amilna bi lutufika. Malam yi mana addu'a, ya ce ya Allah, tunda an yi magana akan amana, kuma amanan nan har a tsarki akwai ta, to sai malam ya ce ya Allah, ka mu'amalance mu da tausayawanka ya Allah. Wata darakna bi afwika, ya Allah, ka riskar al'amuranmu da afuwanka, kada Allah ya riski al'amarinmu da azabar shi. Roƙo ake, ya Allah, ka riski al'amuranmu da afuwarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon riƙa amana, Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Sati mai zuwa sai mu tashi akan wa'azi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, kurakuranmu Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Idan babu tambaya za mu yi addu'a mu tashi insha Allah. A'udhu billahi. Na'am, na'am, tambaya ɗaya. Na'am, na'am.
Mun kasance bature ma ya inganta mu, ya ba mu
Ya faɗi nagartanmu.
Wannan babi akan makalla kiyanar Allah da manzansa da ya sa muka haƙinci Allah da manzansa.
Na'am.
Da kuma mun riƙe, sai ya zama Allah ya riƙe mu, ya fifita mu. Yanzu kuma da muka haƙinci Allah da manzansa, bisa Allah ya ban mu.
Wannan magana haka ne. Yana tambaya akan cewa wato yadda aka san al'ummanmu da amana, har waɗanda ba cikin al'umma ummatul ijaba suke ba suna faɗan amananmu. To wai yanzu saboda mun saki amanar Allah da annabi ne ya sanya mu ma Allah ya bar mu da halinmu? Wannan haka ne. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza wa mutane sai sun.